Mutum ya ɓata rai. To irin wa'annan su ne suke zuwa su ce 'yan fim ɗin nan 'yan girman kai ne.
Gaskiya ne.
Yana baƙin ciki da ɗaukakar da Allah ya yi maka, yana nukufarci. Za ga wani kuma yi ganka zai taso yana murna, yana farin ciki. To amma mutane ku gane, shi fa wannan actor shi ma mutum ne. Akwai lokacin da ba mamaki an ɓata masa rai, kai masa magana, ya maka magana ba daidai ba.
Ana haka.
Kaga sai ka tafi kana cewa ai wane wannan ɗan fim ɗin ɗan girman kai ne, kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne, wallahi ban taɓa rena kowa ba. Amma yadda na fuskanci fans ɗin mu ma da suke mana fans, za ga wani fans ɗinka ne yana so ya maka magana, sai ɓata rai, yana so ka yi maka magana fa. Yana ganin kar ya zo ka wulaƙanta shi.
Eh, shi wai kafin kai masa bari ya riga haka ne dama.
Yauwa, Abin da yake faruwa.
Ana haka dama.
Yawwa.
Ya fuskanci ce wannan ɗan fim ina yin sa, amma bari ka ga ina mai magana zai mun girman kai, amma kafin ya mun bari ni ya riga shi.
Ba wanda ake ɗora wa girman kai a duniya irin ɗan fim.
Gaskiya ne.
Ba wai Najeriya ba kaɗai, har ƙasar waje, amma ya fi watsa nan arewacin Najeriya. Kai ɗan fim ne an san ka, to mutum kawai zai kalle ka ne wai kai mai girman kai ne.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Ko ba ka da shi.
Wai kawai mu'amala ce, mutum baka zauna da shi ba ka fuskanci yadda yake, sai kai mai mummunar fahimta.
Yawwa, to shine bayani.
Kana so ka ce dai yanzu in ka haɗu da fans ɗinka a hanya kana tsaya, suka ce dan Allah muna so Alhaji za mu yi hoto, kana tsayawa ma ku yi hotunan ku?
Na tashi daga bacci ma ko brush ban yi ba, na fito ƙofar gida, wani ya tsaya a mashin ya zaro waya. Dole ba yadda na yi, ba brush ba wanke ido. Haka muka yi hoton. Ka gani? Saboda in nace ba zan ba matsala ne, sai zai ce mai Alhaji Buba na mai girman To ka gani ko?
Girman kai, eh. Wani ma in ya ga ba idan ka dama har zagi zai dora a kai.
Ka gane ki.
Wallahi haka ne, ka san mutane dama kowa da yadda yake fuskanta abin. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu wani saƙo zaka tura ga masoyanka Nijar, Ethiopia, London, America, China, Saudiya da ƙasa ta mu duk duniya baki ɗaya?
Eh, gaskiya ne. Duk ƙasashen da suke kallon mu a script, ina wa kowa fatan alheri. Kuma insha Allah musamman mutanen Nijar da na Saudi Arabia da na China, ina samun saƙonni daga Dubai. Fans ina muna haɗuwa da su ta social media. In Allah da wata rana wannan ƙasashen da na lissafa, Dubai, Saudi Arabia, zan zo da kaina mu gaisa da jama'a. Ba wai ma sai an gayyace ni wani biki ba, kawai dai su gani haram ga wani rediyo, ba dai Arewa TV ba. Arewa rediyo.
Arewa Radio kenan.
Akwai waƙa ta wacce nake cewa gyatuma ta taka rawar duma, gashi nan ‘'ya'yanta suna gani, gyatuma gyatumtum. Akwai kuma labari labari labarin kurkuku zan muku, dan ni na zauna kurkuku da abun mamaki na gani. To wa'innan waƙoƙin ana sa su a wannan gidan rediyo.
Ita wannan waƙar ta kurkuku, me ya ja ra'ayinka ka yi ta?
Eh, lokacin na ɗan samu matsala ne a Bauchi da gwamnati suka tsare ni. Yawwa, to shine bayan na fito
Kana fitowa sai ga albishirin waƙa.
yawwa, na fara waƙa. Ana sa ta gidan rediyon Arewa sosai da sosai. In ka ji ta zaka ji kalaman da na yi.
Labarin kurkuku.
Labarin kurkuku.
Ka ce kana fitowa basirar waƙa. Kana fitowa basirar waƙa ta zo.
Kwarai da gaske.
Laifi kai kenan ko Alhaji?
Kwarai da gaske.
Wata waƙa ka saki ba ta fita a daidai ba ne aka samu matsala kenan.
Ka ji abin da ya faru. Waƙa ce wacce aka samu kuskure, aka ce mun yi cin mutunci, an yi waye waye, yan ziga suka haɗu, wa'annan in ba taɓa su aka yi ba ba za su gane kuransu ba. Ba su san.